Littafin Hajiyar Ruwa kashi na huɗu. Hajiya dai ta ce, "To shikenan, ba komai." Ha, bai wuce minti 15 ba zuwa minti 20 sai ga Hajiya nan sun haɗu da ita da Darling, wato saurayin Roki. Hajiya ta ce, "Dama ni ce nake neman ka, ina so za ka yi min wani aiki ne." Ta ce, "To shikenan, babu komai Hajiya, wani irin aiki ne?" Ta ce, "Ba a nan za mu yi aikin ba, yanzu dai mu je mota sai mu ƙarasa maganar namu." Nan dai Darling ya bi Hajiya har cikin motanta. Suka je suka zauna, ta ce, "To ni dai sunana Hajiya, ana ce min Hajiyar Ruwa. Ina so da ka bi ni gidana, akwai aikin da nake so mu je in baka in babu damuwa." Darling ya ce, "To shikenan, ba komai Hajiya, za mu iya tafiya?" Ta ce, "Mu tafi." Bayan ta shiga mota ne shi ma ya shiga. Darling ya kalla wasu sojoji guda biyu sun shiga mota. Darling ya ce mata, "Ya na ga wayannan?" Ya ce, "Ai yarana ne. Ni suna na Hajiyar Ruwa kamar yadda na gaya maka. Ni matan janar ɗin sojoji ne." Ya ce, "Eh?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa, mu tafi." Ya ce, "To shikenan." Nan suka ɗauki wani titi wanda babu kowa a ciki, da yake kun san GRA anguwan masu kuɗi ne, babu yawan motocin haya sai private kawai. Nan suna tafiya suna ɗan taɗi da Hajiya, suna tafiya suna taɗin su gwanin ban sha'awa, gwanin cikin nishaɗi. Shi kuwa Darling bai kawo komai a ran shi ba. In sun tafi kaɗan sai Hajiya ta yi magana, ta yi shewa, ta ɗan dafa cinyansa. Shi kuwa bai gane me take nufi ba. Haka dai har suka isa cikin gidan ɗin. Ta buɗe masa ya fito, suna tafiya tana gaba yana bin ta a baya. Shi kuwa Darling bai sa komai a ransa ba. Nan dai Hajiya suka wuce har cikin ƙwaryan gida inda ta shige ɗakinta ta zauna a wani falo, shi ma ya shigo ya zauna. Nan ko ta sallami kowa suka fita suka ba su waje. Hajiya ta je ta samu ɗan makullinta ta kulle ƙofan falon, ta dawo ta zauna, ta ce, "To me sunanka bawan Allah?" Ya ce, "Sunana Darling, saboda haka budurwata take kirana da shi, wato Ruki, wanda ta haɗa ni da ke." Ta ce, "Ƙwarai kuwa, ta bani labarin ka." Hajiya ta ce, "To abin da nake son tambaye ka nan shine ina so ka gaya mini a rayuwar nan me damuwanka na duniya gaba ɗaya." Ya ce, "To Hajiya, ni yanzu damuwa na ai bai wuce kuɗi ba." Ta ce, "Na shina, ka faɗa min dai, kana so kuɗi kamar nawa?" Ya ce, "A'a Hajiya, ni ba abin da zan faɗa miki, kawai dai in kina da niyyar taimako na ki taimake ni." Ta ce, "To shikenan, babu damuwa, zan taimake ka, amma ni ma sai ka taimake ni." Darling ya ce, "To Hajiya, ni kuma da me zan taimake ki bayan ni talaka ne ban da komai? Amma ke kuma ki kalla wannan daula da kike ciki, ta yaya zan fara taimakon ki in ba dai aika dan je miki ba, ko shara ko wanke wanke ko wanki?" Ta ce, "Duka ba wannan ko ɗaya babu a ciki, kawai ni nake so ka wanke." Ya ce, "Ke kuma Hajiya?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa, so nake ka wanke ni, jikina ya datti, so nake ka wanke ni." Hajiya ta ce, Darling ya ce, "To Hajiya, wanki kuma wani irin wanki kenan?" Ta ce, "So nake ka yi mini wanka, ni ma na yi maka wanka." Darling ya ce, "Hajiya, wanka kuma?" Ta ce, "Me a ciki? Ba kace kana son kuɗi ba?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa ina son kuɗi." Ta ce, "To shikenan, mu je ka yi min wanka." Nan dai ta shige gaba yana bin ta a baya. Sibiƙunta ko in ce mazauninta suna ta wani rawa, suna ta sama da ƙasa. Shi kuwa Darling ba abin da yake gani illa tiƙa-tiƙa mazaunin Hajiyar Ruwa. Nan da ya bi ta har cikin toilet ɗinta ta shiga, nan ma ta saki ta kulle, ta ce, "To bismillah, cire kayanka." Yana kunya kunyan cire kaya, aiko Hajiyar Ruwa ta zo ta zuge masa wandonsa ta cire ta rataye, ɗan kamar ɗin da ya rage shi ma ta cire ta rataye shi. Ta ce, "To ni ma cire min nawa." Nan fa yana ɗan jin kunya. Hajiya ta kama riganta ta cire, daga ita sai ɗan fatare sai kuma fan da yake jikinta. Rigar nono kuma shi kaɗai ya rage a jikinta. Hajiya mace ce iya mace, ga ta dai ta girma kan, amma kuma tana da kayan ni'imar more rayuwa. Nan ta juya ta juya ta juya ta ce, "Ya ka ganni, na yi ko?" Darling ya ce, "Ƙwarai kuwa Hajiya, kin yi duk yadda ake buƙata." Ta ce, "To shikenan, yanzu ka cire min sauran kayan nawa kafin ka ba da min wankan." Nan da ya Darling ya daure ya cire mata kayan jikin nata gaba ɗaya, daga ita sai Hajiyanta.
Babu komai a jikinta. Nan dai ta ce, "To bismillah, ɗauko sabulu da omo, ɗauko sabulu da soso ka fara yin wankan." Nan dai Darling ya ɗauko sabulu da soso ya goga, ya fara wanke jikin Hajiya da soso da sabulu. Yana yi mata wanka yana goga nan. Ita ko Hajiya duk inda ya kamata a taɓa ta ji wani kala a jikinta. Da zaran an taɓa sai ta wani fita a hayyacinta ta dawo. Shi ko Darling bai fahimci abin da take nufi ba. Haka ya ci gaba da wanke ta sai da ya mata wanka sol sol soso da sabulu ya wanke ta sol. Sannan ita ma ta ce, "To shikenan, ni ma yanzu dan yi maka wanka." Aiko tashin farko Hajiya ta watsa masa ruwa a jikinsa, ta ɗauko sabulu da soso ta mulka ta fara wanke Darling, tana wanke shi, tana wanke shi. Aiko ta wanke jikin shi tas gaba ɗaya. Ta zo wajen zalmalolonsa, wato area ko in ce sandan sunukansa. Aiko tana goga hannunta a gun, ta kalla zalmalolonsa ya wani tashi ya wani tsayawa gal. Tunda take a rayuwanta bata taɓa ganin mai jaraban tsiya irin na wannan Darling ɗin ba. Aiko Hajiya ba ta yi aune ba sai gani ta yi Darling ya kama ta ya kayar da ita a bangidan ya kwantar da ita. Aiko ta ce, "Nan fa akwai ruwa." Ya ce, "To shikenan, na ji, zauna." Aiko Hajiya bata ankara da me Darling yake shirin yi ba. Nan dai Darling ya zaunar da ita ya ce, "To maza buɗe sawawanki saboda gaskiya bana jin adadai." Hajiya bata taɓa tsammanin abin da Darling zai mata ba kenan, saboda gaba ɗaya bata taɓa tsammani zai kawo wannan buƙatar nashi da wuri ba, saboda ta kasa fahimtar ina ya dosa. Haka dai Darling ya ware cinyoyin Hajiya tantsa tantsa. Aiko sunkuyawa ya yi, shi ma ya lindon kamar na 'yan makaranta, ya ɗauko zalmalulunsa mai tsayin tsiya ya soka a ƙasan Hajiya. Ko irin romancing nan ya sa hannun shi ko zai taɓa ruwa bai yi ba, saboda gaba ɗaya ya bi ya fita a hayyacinsa. Nan da Darling ya ɗauki zalmalulunsa mai tarin albarka ya saita a ƙofan farjin Hajiya, wato ƙasan ɗan dabinonta, ya soka mata sai da Hajiya ta yi wani ƙara. Aiko Darling bai tsaya wata wata ba, ya sunkuya ya ci gaba da caccaka ma Hajiya abubuwan nasa, wato zalmalulunsa. Zalmalulunsa gaskiya ya yi girma sosai. Hajiya tana amfani da yara ƙanana suna yi mata abin da take so, ba ta taɓa tsammanin za ta haɗu da wanda ya fi yaranta ƙarfin zalmalulu da kuma tsayi ga nauyi ba. Aiko Hajiya ta ji gaba ɗaya abu ya cika mata waje. Nan fa Hajiya ta soma raki tana kuka. Shi dai Darling ya aza kukan jin daɗi ne da kukan shagwaɓa take, amma bai san cewa wannan kukan da take har cikin ranta ba ne, saboda gaba ɗaya zalmalulunsa ko in ce sandan sunukansa ya yi girma sosai a gindin Hajiya, saboda Hajiya gindinta ya buɗe kan, amma gaskiya bata taɓa jin cewa wannan zai mata yawa sosai kamar yadda take tsammani ba. Aiko nan fa Hajiya ta soma kuka tana magiya, "Dan Allah ka banni, dan Allah Darling, wallahi zan mutu, dan Allah." Aiko Darling shi kuma ji yake kamar tana ce mishi ya ƙara. Aiko bai saurare ta ba, haka ya ci gaba da sussukanta yana ta yi mata gwatso abunsa. Gashi dai siririya kan nan amma ba hajjan ba, ita kuma katuwa ta kai wani rushi guda, amma haka ya ci gaba da sarrafa ta yana mata gwatso yana kara mata gwatso. Ita ko Hajiya sai kuka take yi, hawaye bibbiyu, hawaye har tumbinta, "Dan Allah ka bari, dan Allah ka bari, wallahi da zafi, dan Allah ka bari, wallahi zalmalolin kan nan babba ne akwai zafi." Shi ko Darling bai kula ta ba sai da ya mai isarsa sannan kafin nan ya sassauta mata. Aiko da ya mai da kallonsa sosai ga Hajiya sai ya kalli Hajiya gaba ɗaya sai kuka take yi, hawaye har tumbinta, har da wani kuka take shashsheka saboda tsabar wahalar da ta sha. Aiko bata yi aune ba sai ji ta yi bakin Darling a cikin bakinta yana faman tsotson bakinta. Aiko bata yi wani aune ba ta fara ƙoƙarin ture shi, ina shi kuma da ya kalla so take ta raba shi da ita, ta raba shi, ta raba kansa da ita. Aiko shi kuma ya ƙara riƙo ta, da yake kun san shi a yanzu ma ya soma kawowa abin da yake buƙata. Ita ko Hajiya ruwan ma bai zo ba bare ya samu kwanciyar hankali ya ce to ya yi ruwa ɗaya ko biyu zai ɗaga ta.
Nan fa Darling ya ci gaba da tsotson bakinta kamar wanda ya samu menopause. Ita ko Hajiya sai wani faman kuka take tana gefe tana mai da numfashi. Shi ko Darling ba abun da yake illa sake-sake a ransa. Yanzu gaskiya in dai Hajiya ta yi masa haka, bata masa adalci ba, saboda bai kawo abun da yake buƙata ba. Nan dai Darling ya fara ce ma Hajiya, "Hajiya, kin ga bamu gama abun da muka fara ba, gashi yanzu dare ya fara yi, yanzu fa haka fa an fara sallan isha." Ta ce, "To don Allah ni dai ka bar ni haka, wallahi gaba ɗaya ni ji nake na gaji, wallahi in dai ka ce za ka ƙara zabin zalmalolonka a ƙasan ɗan dabino na, wallahi mutuwa zan yi. Don Allah ka bar ni haka, don Allah ka bar ni haka, wallahi don Allah ka bar ni haka." To shikenan, na ji, babu damuwa. Yanzu ne kin san wani abu ne, yunwa nake ji. Ta ce, "To shikenan, ga can kicin, ka je ka ɗibi abinci." Nan dai Darling ya tafi kicin don ɗiban abincin da zai ci. Ai ko sai fara jin motsi a cikin ɗaki. Wani ɗaki ne da yake gefe, wannan ɗakin ɗakin mai aiki ne. Wato Ladidi kenan, mai ma Hajiya aikin abinci. Dama ita da zaran ƙarfe 8 yayi take shiga bacci abunta. Nan ko dalilin jin motsin da Darling ya yi, ta ɗan yi juyi ne, ta ɗan buge wani ɗan kofi. Nan kuma Darling ya ji, shi yasa ya ce bari ya je lallaɓa ya leƙa ya ji ko wane ne a wannan ɗakin. Ai ko yana zuwa ya yi sa'a kuwa ƙofar ɗakin a buɗe yake, ba a kulle ba. Nan ko Darling yana leƙa kansa, wa ko zai gani? Wata yarinya ya gani matashiya 'yar shekara 18 zuwa shekara 20, tana kwance daga ita sai gajeren wando sai kuma tarmama. Ta kwanta a kan katifa ta yi ɗaya-ɗaya, ga kuma haske a ɗakin ɗin, masha Allah. Nan fa Darling ya fara lashe baki ya ce, "Wai wannan tsuntsu daga sama busasshe gasasshe." Ai ko Darling ya lallaɓa, ya lallaɓa, ya lallaɓa, bai yi ƙasa a gwiwa ba. Yana zuwa ya tarar da ita, ai ko haka kamar yadda ya hango ta daga nesa, ai ko haka take. Nan dai Darling ya sa hannunsa mai albarka ya fara jan ɗan ƙaramin wandon da yake jikinta. Ai ko Ladidi bata farka ba, haka ya ja wandon ɗin har ya cire, bata farka ba. Nan fa ya ɗan ware cinyoyinta, ai kuwa dama babu kaya a jikinsa. Ya yi sanda sanda sanda, ya yi sanda sanda, ya fara zuwa ya yi mata rumfa. Nan fa ya ɗauki zalmalulunsa mai tarin albarka ya ɗan ware cinyoyinta a hankali. Ya fara cusa mata ta ƙasanta. Ai ko Ladidi ta fara jin wani canjin yanayi. Nan fa Ladidi ta fara ɗan buɗe idanuwanta a hankali a hankali, bata gama buɗe idanuwanta ba. Shi kuma Darling ya riga ya gama shiganta, ya cusa mata zalmalulunsa, ya gama shigewa ƙwaryan gindinta saboda ya yi ƙasa. Nan fa Ladidi tana farkawa kuwa, me ko za ta ji? Ai kallo ta an yi mata rumfa, tana jin wani abu ta ƙasanta. Bata yi aune ba, ashe zalmalulu ne, ko in ce sandan sunukan Darling ya cusa mata. Ta yi yunƙurin tashi, ina, abu gaba ɗaya ya riga ya cika mata maranta. Nan fa ta kawo wani ɗan guntun ihu tana faman sakawa. Shi ko Faruk ya yi sauri. Shi ko Darling ya yi sauri ya haɗe bakinsu waje ɗaya. Ai ko ina, ita ko Ladidi kuka da ihun nan kenan da bai zo ba. Nan ta fara wani shure-shure, tana wani juye-juye, tana wani bankare-bankare. Ai ko da ta ji abu ya kai mata kari. A lokacin kuwa babu daman yin kuka saboda already ma Darling ya cire bakinsa daga nata, amma kuka da ihun da kenan ta kasa yi. Nan ta fara wani bankare-bankare, tana wani bankare-bankare, tana wani shure-shure, tana wani yunƙurin tura ma Darling ƙirjinta. Ga dukiyar fulaninta nan ya cika, ya cika mata ƙirji dam-dam. Aiko Faruk, aiko Darling da ya ga ta kasa wannan kukan, ko in ce wannan ihun ɗin, ta basa jiki, ta sake jiki, ta yi wani sororo da ita. Aiko shi ko Darling bai ƙasa a gwiwa ba, haka ya ci gaba da surfanta, yana ta faman yi mata gwatso sama da ƙasa. Aiko bata yi aune ba sai ji ta yi gaba ɗaya zalmalulun nan ba kamar yadda ta saba jin na Alhaji ba, wato mijin Hajiya ba, saboda ta ji wannan zalmalulun ɗin ya sha bamban da na General, wato mijin Hajiya. Wannan matashi ne ɗan kyakkyawa da shi, ga cikon.
Ga cikon kamala, saboda ba ƙaramin kai mata karo ya yi ba. Aiko ta ce, "Tab, da na yi ma kaina asara, na yi ihu an zo an kama mu. Gashi kuma wannan kayan aikin nasa kalan wanda nake so kenan. Alhaji kan nashi ai sai a hankali. In ba fa zuwa na yi hotel ba, ba na samun zalmalolo babba kamar na wannan bawan Allah." Aiko shi kuma kamar ya san abin da take faɗa a cikin zuciyarta kenan. Nan fa ya ci gaba da ƙoƙarinsa, ƙoƙari ya ƙoƙari, Darling ya yi ƙoƙari kafin nan ya samu ya gamsar da kansa. Nan ko Hajiya tana can a ɗaki tana ta fama rusa kuka, saboda gaba ɗaya ji take yi ɗan dabinonta ya fashe har da wani jini jini yake zubowa. Shi ko Darling bai san ma Hajiya tana cikin wani hali ba ne. Shi dai ya barta dai akan ta ce ta gaji, a sai bayan gajiyar da ta yi ya fasa mata wajaje, saboda ganan jini nan sai zuba yake. Hajiya ta rasa ya za ta yi. Nan shi kuma Darling ya kullo mata ƙofa ya ce, "To sai an jima, zan je in dawo. Ki shirya fa, kin ji ko?" Ta ce, "To shikenan, babu damuwa, sai ka dawo. In da ka dawo dai ka zo da daddare kamar yanzu, saboda shi ne nake da lokaci. In ka zo da rana ban da lokaci, Hajiya ba za ta bar mu mu more ba." Ya ce, "To shikenan, babu komai." Nan dai Darling ya ƙarasa wajen Hajiya ya ce, "Hajiya, ya dai?" Hajiya dai babu bakin magana sai kuka da hawaye da take yi. Ya ce, "To shikenan Hajiya, na je na barki, amma dai ya kamata dukiyar Fulanin kin nan na ɗan ƙara matse shi ai, ko ba haka ba?" Haka dai ya kai hannunsa kan dukiyar Fulanin ta ya ci gaba da matse su yana tsotsa. Nan ko Darling ya kasa haƙuri, ya ɗauki sandan sunukansa, ko in ce sandan aikinsa, ya fara gogawa a saman nonuwan Hajiya yana gogawa. Ita ko Hajiya sai wani lumshe idanuwa take yi. Ga shi dai abun akwai daɗi, amma ta ƙasanta dai bata so ya shiga. Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba domin mu ji yadda za ta kasance tsakanin Darling da kuma Hajiya, ya da su kaya, zai sake ko kuma ba zai sake ba. Sannan kuma da mai aikin Hajiya wato Ladidi. Na gode sosai.